Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Randar cikin ɗaka, kashi na 13. MD. Ranar da aka yi shi asibiti nan take aka ba shi gado saboda yanayin jikin nasa. Sosai hankalin kowa ya tashi, musamman Abba da Baba, duk sun kasa zama. Hatta Adiyan da ya biyo su ya tausaya wa halin da MD yake ciki. Kuma ya fahimci cin amanar da Huzaifa ya masa ne duk ya kawo wannan matsalar. Bai iya barin asibitin ba sai da aka tabbatar MD ya dawo hayyacinsa. Zuwa lokacin Inna da Umma sun zo, sun bar Amma gida cike da zulumi da tunanin halin da aka faɗa mata mudassirinta yana ciki. Mace ce mai matuƙar kawaici amma tabbas ta kaɗu da ciwon nasa. Fara ma kuwa kuka ta saka lokacin da ta ƙaraso asibitin, ta faɗa jikinsa tana faɗin: "Duk abin da ya same ka laifin zuciyarka ne da ta ɗaura maka mugun ƙulli ko makauniyar soyayya da ba ta da idanuwa." Inna ce ta ɓata rai ta ce, "Ikon Allah, ke kuwa Fara baki ganin halin da yake ciki zaki zo kina gunguni? Faɗa mata dai." Cewar Umma tana ƙyaƙƙyafta idanuwa na munafurci. Fara bata kula su ba, ta zauna gefen mijinta tana sharar ƙwalla. Adiyan ya kaɗa kai tare da fita wayarsa a hannu yana lalaban lambar MZ. Ya yi matuƙar mamakin duk abin da ke faruwa baya kusa, sai dai har ta katse bai ɗauka ba. Kira biyu ya masa, ganin babu alamun ɗauka ya saka waya a cikin aljihu. Daidai ƙarasowarsa gaban motarsa ya shige ciki, tare da tayar da ita ya bar asibitin. Yana komawa gida ya faɗa bathroom ya watsa ruwa tare da ɗauro alwala. Ya fito ya saka doguwar jallabiya ash colour ta yi matuƙar amsarsa kamar baƙin balarabe. Masallaci ya fita sai bayan isha'i ya shigo gidan, hannunsa ɗauke da ledar take away da ya biya ya saya. Zaunawa ya jawo ƙaramin tebur ya ajiye ledar. Wayarsa ya ciro ya kira lambar Momi, ringing biyu ta ɗauka. "Adiyan," ta kira sunansa. "Na'am Momi, fatan kina lafiya." "Ina lafiya ƙalau Adiyan, fatan kai ma haka." "Ni ma ina lafiya Momi. Yau an ci nasarar kama mutum ɗaya wanda ya tabbatar mana da saka hannunsa a satan Nihila." "Kai alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan magana. Allah ya tona musu asiri duka." Ya ja numfashi da cewa, "Amin Momi, kuma abin takaicin fa aminin mijinta ne. Kar dai ka faɗa mini cewa da sa hannun mijinta a ɓatanta." Momi ta tambaya muryarta har rawa take, da alamu cike take da ruɗu. Adiyan ya murmusa da cewa, "Ko kusa ba saka hannunsa Momi. Kawai dai an haɗa baki da aminin nasa ne aka cuce shi. Duniya ta ƙara bani tsoro Momi." "Adiyan, dama duniya ai abar tsoro ce. Duk da wasu neman ta suke idanuwansu a rufe, yayin da wasu ke ƙoƙarin ganin sun rabu da ita lafiya. Sai an ƙara damƙe dantse domin makashinka kullum yana tare da kai." "Na yarda da maganar ki Momi. Allah ya ƙara yi mana katangar ƙarfe da su. Yanzu haka MD yana asibiti ba lafiya." Ta nisa kafin ta ce, "To Allah ya bashi lafiya, kai ma Allah ya ɗaura ka akan maƙiyanka. Ina fatan dai abin nan ya kusa zuwa ƙarshe ka dawo nan." Ya ɗan sosa ƙeyarsa kamar tana ganin sa kafin ya ƙara ƙasa da murya. "Eh to, ina saka ran haka. Amma dai don Allah ki ci gaba da saka ni a addu'a. Ina fatan a ce Huzaifa ya tuna duk wasu da suke da haɗin baki a lamarin nan." "Kullum kana cikin addu'a ta Adiyan, Allah ya bada sa'a." "To amin dai." Shiru ya ɗan biyo baya zuwa can ta ce, "Kana ji na kuwa?" "Ina jin ki Momi na. Barci na fara ji, ga abinci yana jira na." "To ka ci abincin sai ka kwanta, Allah ya maka albarka. Ya cika maka buƙatunka na alkhairi." "Amin Momi na. Na gode, mu kwana lafiya." Ya kashe waya yana murmushi tare da miƙewa ya shiga kicin. Ya ɗauko plate domin ya juya abincin ciki ya ci. Dukkaninsu suka yi jigum-jigum cike da alhini. MD da ke kwance ya tashi a hankali. Da sauri Fara ta saka mishi filo a bayansa, ya jingina. Dukkaninsu da ke zaune su Abba ne sai sannu suke masa. Kasancewa ɗakin da aka kwantar da shi shi ɗaya ne a ciki. Ya saka hannuwansa wanda ba shi ne aka ma ƙara ruwa ba ya goge zubar da ke goshinsa. Muryarsa a shaƙe ce, "Abba, yanzu ina Huzaif ɗin?" Cikin takaici Baba ya ce, "Ina kuwa zai je? Ai yana gurin 'yan sanda sai sun gama bincikensu. So ake a gano sauran da ke da hannu a kai, sannan a gurfanar da su gaban kuliya manta sabo." MD ya girgiza kai cikin damuwa ya ce, "Baba, har yanzu ji nake kamar mafarki nake, ji nake tamkar Huzaif ba zai iya aikata haka a gare ni ba. Huzaif fa, me yasa ya kasance shi? Ba zato ba tsammani, tabbas Huzaif ya shammace ni." Yamsa da ke gefe ya girgiza kai. Don jiya sai wajen 9 na dare ya zo asibitin. Yau ko tun safe yana nan. A nan sabon nasa suka zo suka same shi ya ce, "Akwai mamaki kam al'amarin. Duniya ce ta zo da wani irin sauyi.
Cin amana da zamba cikin aminci ya zama ruwan dare mai gama duniya. Kai dai kawai ka ga mutum baka san menene a zuciyarsa ba. Wasu hawaye ne suka gangaro a fuskarsa. Shi takaicinsa ɗaya, Huzaif ya faɗa masa yana son Nela. Har ga Allah da zai iya bar masa da ya faɗa masa. Inda dama an haɗa aurensa da ita ne saboda ba a son ta da Adiyan. To yadda Abba yake da kara da karamci da kuma yadda ya ɗauke su ɗaya da Huzaif, ya san tabbas zai ba shi auren Nila. Bai so abin ya zo a haka ba, amma ya suka iya da ƙaddara. Bayan fitar su, Fara take ba shi labarin kuɗaɗen da yake bata. Wani irin kallo ya aika mata. Ka yi haƙuri Abban Najima. Dole ce ta saka nake ɓoye maka duba da halin da muka tsinci kanmu. Fara kenan. Ai ni yanzu duniya ta koya min hankali. Tuni na gano masu ƙaunata a duk yadda rayuwa za ta zo mini da kuma waɗanda kuɗina kawai shine a gabansu. Ta haɗiye wani miyau mai kauri ta ce, Abban Najima, ka san na so ka, kuma har gaba da abada ina ƙaunar ka. Shigowar wannan mai farar ƙafa shine ya rusa duk wani tanaji da foundation na rayuwarmu. Ba ina maka abu ne da son raina ba, sai domin ka rabu da wannan baƙar kadara. ‘Yar uwar tawa kike kira haka? Tun daga lokacin da na san aure ya halatta a gare ku, na daina kallon ta a matsayin ‘yar uwarka. Wai me yasa ba za ka fahimci ƙaunarka ce ta saka duk nake aikata komai ba? Mudassir, ina son ka, ina son ka so mai yawa. Ni matarka ce kuma uwar ‘ya'yanka. Ya ja tsaki tare da kawar da fuska, domin ya san Fara ba za ta gane ba. Ta yi nisa ba ta jin kira. Ciwon kai kawai za ta ƙara masa muddin ya ce zai ci gaba da biye mata. Saman gadon ta hau tare da riƙe hannayensa. Mudassir, shine za ka juya fuska? Ka juya ka fuskanci matarka a bar ƙaunarka. Zuba mata ido ta kashe masa ido. Eh, ko ba haka ba? Don Allah Fara ki bar ni, ba na cikin wannan yanayin. Dole ƙanwar naƙi ta sauka tare da ƙoƙarin zuba masa abinci da amma ta aiko yanzu da shi. Har ƙanwarta ma ta kawo masa abinci daga gidansu. A baki ta bashi bai ci sosai ba. Ya girgiza mata kai alamun ta bar shi. Tana cikin cin ragowar Amal ta shigo da sallama duka suka amsa. Fara ta yatsa na baki. Amal ta gaishe ta, ta amsa kamar mai ciwon baki. Ta gaida ya MD ya amsa shi ma a hankali. Zama ta minti 2 kuma ta tashi, ta masa sallama ta fita. Don bata ga ta zama ba, saboda bata samu fuskar zaman ba. Tana fitowa ta hangi MZ da sauri ta ƙarasa gare shi. Ya Muzammil, ta kira sunansa. Waya yake tana ƙarasawa ya ce, zan kira ka anjima. Duban ta yi, ke kuma daga ina? Daga gida nake, na zo gaishe da ya Mudassir ne. Waye baki izinin? Gaishe da ya MD ɗin har sai an bani izini? In ce da muka haɗu wajen Hajji na ce maka idan zaka je ka biyo mu je ka kira ni ko? Shi ne ke kika abin da zuciyarki ta gaya miki kika taho? Doka baki ta cike da rashin kunya sai dai bata ce komai ba. To yanzu da kika zo nan kika min tsaye ina ruwana da ke? Kallon sa tai sai kuma ta ce, dama wai mu tafi tare. Tare da ni kika zo? A'a. To yi tafiya ki, daman tawa daban taki daban, ki kama kanki. Cogewa ta yi a gurin ya kalle ta ransa ɓaci. Ba za ki tafi kenan? Ni dai ka zo mu je, gidanmu nake son mu koma. Dawa. Da kai mana, to sai ki zo ki ja ni. Bata amsa masa ba sai dai ta ƙi tafiya. Miƙewa ya fice da sauri ta bi shi, amma ya sauri ya bar ta a baya. Har suka fita can wajen asibitin. Magana take masa ya ƙi kula ta. Mi babur ma ya tsaye ya haye ya bar ta a wurin. Cike da takaici ta girgiza kai, ta rasa menene ya saka sam MZ ya ƙi mayar da ita gida. Abin takaicin ta lura ko ganin ta baya sanyi. Ta san ta yi laifi babban laifi, amma bai kamata a mata irin wannan hukuncin ba. Musamman ma shi. Haka ta sami keke napep zuwa gida. Sai tunanin hanyar da za ta bi take domin komawa ta ɗakin ta. Tana shiga gida ta wuce wurin Hajja, wacce shigowar take da wuya ta tambaye ta jikin MD. To da sauƙi kam tunda a sanin tarar da shi. Ita kuma hamshakiyar matar tasa tana cin abinci ko bashi ba ta yi ba. Kai Amlatu, ba na son shari. Na san ba za ta hana shi abinci ba, tunda ba na ubanta ba ne. Ni ce nan na saka uwarsa ta dafa masa abin da ya fi so. Tunda ƙarya nake ai shi kenan. Zaunawa ta tana sauke numfashi da cewa dukansu kamar na musu kashi a gurin suka amsa mini gaisuwa ta a wani daƙile daga abin arziki da na sani ma ban je ba. Ke dai kika sani, na lura dai fitina kike ji a Malatu. Tura baki ta tana gunguni da tana wulaƙancin da MZ ya mata. Hajjiya ta tuna baki gaba irin na tsofaffi ta ce, wai lafiya ki kuwa? Ina fa lafiya ya MZ ya ƙi mayar da ni ɗakina, sai bishi nake yana wulaƙanta ni. Ai dole ya wulaƙanta ki tunda kin mayar da kanki banzar bazara. Yo dama ba dole namiji ya miki yadda ya ga dama ba, tunda kin zama ballagaza kina wafinta da darajar ki ta tsiya mace, kina cusa kai ba kwarjini. Da sauri ta tashi daga kwanciyar da take ta zauna. Yanzu Hajiya akwai ballagazanci ga matar da take son komawa gidanta? Muzammil fa mijina ne.
Eh, akwai, musamman ga wacce ke tuna kai irin ki ba kwarjini. Duk fa kallon ku nake, kuna kallo na tsohuwa. Na fi ku sanin komai, ni da na ci jiya sannan kuma ina kan cin yau. Muzammil ke kike haukanki, shi ko a jikinsa ba ƙaunarki yake ba. Baya ƙauna ta fi kika ce Hajja. Amal ta faɗa cike da rauni. Murya a sanyaye Hajji ta gyara zama tare da gyaɗa kai. Duk namijin da yake nuna maka hali irin wanda Muzammil yake nuna miki, alamu ne na kora da hali, neman hanyar gudu yake. Ko ki so ko ki ƙi, Muzammil ba ƙaunarki yake ba. Amal ta saka hannu ta fara share hawayen da ya fara zubo mata. Na yarda da maganar ki duka Hajja, amma ni ina ƙaunarsa, burina na rayu tare da shi a gidansa. Hajja ta muskuta tare da ɓantarar goro ta ce, shawara ɗaya da zan baki shine ki ƙara haƙuri, sannan ki yi ƙoƙarin koya masa sanki. Amma tuni na fahimci Muzammil baki a gabansa. Ban faɗa miki don ki ɗaga hankalinki ba, a ko kusa. Na faɗa miki ne domin ki gyara salon tafiyar ku a tsakaninku. Sannan hanyar da kika na ɓacewar wannan filfilar shi ya ƙara sawa duk kika fita zuciyarsu. Fata na dai a ganta ko hankalin kowa ya huta. Ni kaina silar ɓata da duk hankalin ‘'ya'yana baya jikinsu. So suke masu fara manta da kulawa da suka bani. Kina ganin dai a da kullum Muhammadu sai ya shigo ya gaishe ni. Haɗe da ɗan nama cike da kula zai sa a min farfesunsa ya yi taushi sosai saboda haƙorana. Ta girgiza kai irin cike take da takaicin nan ta ci gaba da cewa, amma tun da suka fara cigiyar ƴan nufawancin komai ya sauya. ‘Yar kulawa da tarairayan ma na rasa. Ko Musa ubanku baya kwana 4 bai shigo ba. Amma fin sati ban gan shi ba. To ni kan me zai saka ni daina tsine wa Huwaila da ƴarta Filfilo? Amal ta ja dariya domin ita magana ta Hajji ma dariya ta bata ta ce, ai ga irin ta nan, ki ma mahaukaciya kika mayar da ni, magana nake amma kina dariya. A yi haƙuri Hajjanmu, na ga ranar da zaki daina kira Nihila ne da Filfilo. Yo ai ba rana Musa ne saka a ƴarsa sunan Malam buɗa mana littafi. Wa ma ya sani ko Huwaila ce ta kawo masa sunan. Ni dai a dangin ban taɓa ji ba. Amal ta kwashe da dariya tare da ficewa zuwa sashensu. Ta bar Hajjiya tana ta surutunta. Nihila. Yadda na ga an kama oga abin ya min shiga. Aka tattara da ni da Nanni da sabon abokinsa Hafiz aka karkata mu zuwa station. Bayan sel aka saka su oga, ni da Nanni aka shigar da mu ofis ɗin kwamishina. Inda muka tara yana waya, muna shigowa kuwa ya washe baki. Sannan ku zauna. Muka zauna saman kujerun da ke kewaye waɗanda an ajiye su ne saboda hutawa. Yana kallo na ya ce, sannu Nihila, yau Allah ya yi kin zo hannunmu, su kuma za su girbi abin da suka shuka. Nanni ta gyaɗa kai tare da wani murmushi na jin daɗi ta ce, Alhamdulillah, ni ce Nanni da na kira ku. Ni ma sato ni suka yi kamar dai Nihila, sai dai sata ta da tata da tarin bambanci. Duk da mutum ɗaya ne ya kwamuso mu, amma kowacce da sila. Kwamishina ya gyaɗa kai da cewa, kin yi matuƙar ƙoƙari kuma Allah ya baki lada. Sannan kowaccen ku za mu mai da ita gaban iyayenta. Su kuma hukunci zai hau kansu daidai da laifinsu. Ni da tun ɗazu nake kallon nan ne sai yanzu na magantu. Ta yaya kika sanar da 'yan sanda kin saka ni duhu nan ne? Murmushi ta yi da cewa, lokacin da aka sanar da neman ki a gidan talabishin, na kwafi lambar da aka saka a kira idan an same ki ko an samu wani abu makamancin haka. Wannan Hafiz ɗin da suka shigo da oga ya ajiye ƙaramar wayar sai ya fita, oga ma ya fita bai ɗauka ba. Sai na ɗauki wayar lokacin da oga ya ce na je na haɗa kayan mu za mu bar gidan. Ina shiga toilet na shige cikin sa'a wayar da kati. Na saka lambar na kira su tare da sanar da su inda muke. Na yi ta janjani wajen haɗa kayan har suka zo. Kuma kin ga ba nisa sosai sai ga sun shigo cikin nasara kafin ya fice da mu. Lallai kin yi dabara nan ne. Allah ya biya ki. Allah ya saka da alkhairi ya ƙwatar miki haƙƙinki ke ma. Ta sauke ajiyar zuciya wasu hawaye suna gangaro mata. Da sauri ya riƙe hannayenta. Me yasa kike kuka? Wannan fa ranar farin ciki ce. Bari ni in yi kuka Nihila. Ni ma ba baƙin ciki ne ya saka na aikata kukan nan ba, sai farin ciki. Duk da idan na tuna wasu abubuwa ina jin zuciyata babu daɗi. Zan yi magana na yi shiru sakamakon turo ƙofar da aka yi. Alhaji Hayatu ne babban mutum mai kamala da arziki, sana amini ga kawun Nihila Bala da ke Mina. Shi ne ya saka aka saka cigiyar Nihila a TV, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Gaisawa suka yi da Alhaji Hayatu cikin karamci, fuskokinsu cike da fara'a. Bayan Alhajin ya zauna, kwamishina ya masa bayanin komai, tare da sanar da shi suna tare da kwamishina. Godiya ya yi sosai da cewa, tun da dare ya yi, yanzu ku bani Nihila na tafi da ita, su kuma yi dukkan abin da ya dace a gurfanar da su kotu. Gobe da safe zan dawo, domin tun da kuka ce an ganta na kira kawunta, yanzu haka suna hanyar shi da mahaifiyar yarinyar zuwa dare za su sauka gidana. Masha Allah. Cewa kwamishina, Wasu takardu ya ciccike sannan ya ce, in tashi mu tafi. Ina kallon nan na ce, zo mu je. Girgiza kanta ta yi da wani murmushi wanda kana ganin sa ka san yaƙe ne ta ce, a'a Nihila, ni ma za su tada ni da ahalina. Ban sani ba za su amshe ni ko akasin haka. Kawai ki je ina taya ki farin ciki. Sannan idan hankali na ya kwanta zan neme ki. Kama hannunta ne, ni da kaina tare da yayan MD za mu sada ki da ahalinki. Na niki biyo ni mu je, a yau ina son jin tarihinki. Za ta yi magana Alhaji Hayatu ya ce, ke ko ki zo mu tafi tunda har ta ce ki zo, babu matsala ki zo mu je. Miƙewa ta duka suka yi murmushi. Alkhairi sosai Alhaji Tahir ya yi wa kwamishina, yana ta washe baki har muka fita. Direban Alhaji Hayatu ne ya buɗe mana mota duk muka shiga. Nanna a gaba, ni da Alhaji a gidan baya. Malala GRA unguwa ce ta alfarma kuma ta masu da shi. Wani tamfatsetsen gida direban ya yi hon, mai gadi ya buɗe masa ya shiga. Harabar gidan babba ne sosai, ga motoci kusan kala biyar a fake. Haka direban ya samu wuri ya yi fakin. Shi ya kuma buɗe mana muka fito. Ni dai sai na ji abin wani bambara kwai, wani namiji da suna Hajara. Maganar kyau da kuma tsari irin na wannan falo da gidan faɗa ma ɓata baki ne. Amma tun da uwata ta haife ni zan ce ban taɓa ganin gida mai girman sa ba. Ko dan ban taɓa zuwa gidansu Aliyan ba ne oho, kuma ba mu taɓa labarin gidansu da shi ba. Ni na san shi da mai kuɗi ne da iyayensa. Bayan mun zauna, babbar 'yar Alhajin Hasina ita ce ta amshe mu faran-faran. Tana ta fara da kirki kamar mahaifinta. Za ta zo sa'ata, ita ɗin budurwa ce. Haka ta saka hadiman gidan suka dinga hidima da mu. Ɗakin da ta kai mu domin mu huta bayan mun ci abinci. Hutun sai ya kasa samuwa domin hira ce muka ɓige da ita. A nan ne Hasina ke sanar da mu ai mahaifiyarsu shekarar ta biyu kenan da rasuwa. Kuma har zuwa yanzu mahaifinsu ya ƙi ƙara aure saboda yadda ya kaɗu da mutuwar tata. Ta ce daga ita sai ƙaninta Hassin ya tafi ƙwallo domin shi yana ƙaunar bal sosai. Mutuwar mahaifiyarmu ta ratsa mu daga mu har mahaifinmu. Mace ce kamila ga addini, ta samu shida da yabo ta ɓangarori da dama. Ta ƙarashe magana hawaye na zubar mata. Sosai ta bamu tausayi. Na jawo ta jikina ina rarrashinta. Ki yi haƙuri Hasina. Tabbas dukkan mai rai mamaci ne. Sannan baya ƙara ko daƙiƙa guda daga cikin wanda ya ɗebo. Allah ya ji ƙanta ya sada ta da annabar rahama. Ku kuma Allah ya ƙara muku haƙuri da dangana na rashinta. Amin amin Nihila, na gode ƙwarai da gaske. Nana ta ce, tabbas na tausaya muku Hasina. Allah ya ji ƙan mahaifiyarku. Haka ake so mace ta mutu ta samu shaida mai kyau, musamman daga mijinta. Ina ƙara jajanta muku rashinta. Muna godiya. Tabbas kuɗi na musamman ne. Na daɗe ban samu nutsuwa irin ta yau ba. Karatu nake amma yadda mutuwar mahaifiyata ta kada ni, yasa karatun nawa yake ta baya. Ganin bana fahimtar komai da ake, malami na ya ba mahaifina shawarar na dawo gida na ɗan wani lokaci na samu nutsuwa. Karatuna na likitanci yana buƙatar nutsuwa, kuma ni bana tattare da ita. Kin gani na fi shekara a gida har yanzu na kasa komawa. Amma zuwanku ya yaye mini kaso mai yawa na ƙunci da damuwar da nake ciki. Ina sa ran komawa makaranta na ci gaba da karatuna, insha Allahu. Na so mahaifina ya yi aure ko don saboda ƙanina Hassan. Shi yanzu yake JSS 3 saboda akwai tazarar shekaru tsakaninmu kusan 6. Shekarunsa 13 yanzu, ni ina da 19. Hassan yana da rawar kai da rashin ji, baya jin maganar kowa sai ta mahaifiyarmu. Shi yasa nake son ya samu wata jajirtacciyar da za ta saita shi a hanya, kar abokanansa su lalata shi. Mahaifinmu na bakin ƙoƙarinsa akan Hassan. Ki yi haƙuri Hassina, kuma ki dinga yi wa ƙaninki addu'a, insha Allahu a gaba za ki ji daɗin haka. Sannan mahaifinku ma kina sa shi a addu'a. Allah ya haɗa shi da mace ta gari mai ƙaunarsa saboda Allah, domin mata ba kyau, ba kowacce ce za ta ga tarin dukiyarsa ta so shi don Allah ba. Duniyar nan ta yi lalacewa da 'yan matan yanzu ke gudun dangi. Ga su dai talakawa ne su, amma ƙiri-ƙiri su ce su sai mai gwambar susa, kuma har zawarawa ana samu sosai. Idan na yi duba da rayuwata, dole na ƙarar da hakan. Nana ce mai magana wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, ta ɗaura da cewa, kai cona, kai can rayuwa irin tawa, wacce ta jefa ni a garari na yi gudun gara na faɗawa gidan zago. Ta fashe da wani irin kuka mai cin ruhi. Da sauri ni da Hasina muka ƙarasa gabanta tare da riƙe ta muna bata haƙuri. Tuni na fara hawaye domin har ga Allah, duk da ban ji wace ce nan ba, ina matuƙar tausayinta a zuciyata. Haka ina son ta soyayya tsakanin da Allah, ta yan uwantaka, soyayya irin wacce ƙanwa take yi wa yayarta. Ki yi haƙuri nan ne, ban san irin zafin da kike ji a zuciyarki ba. Amma na lura tabbas labarinki yana da sarƙaƙiya da abin ɗaure kai. Kamar wancan karan da kika so bani labarinki, sai aka rashin sa'a, mutanen marasa imani suka sake tafiya da mu.
A yau ina son ki faɗa mini komai na rayuwarki. Raba mu saurari tarihinki da Hasina ne. Nanni ta gyaɗa kai. Hawaye yana saukar mata ta ce, na ji mahaifin Hasina ya ce umminki tana hanya. Kar mu fara su ƙaraso, ku bari gobe kafin mu rabu zan ba ku labari na. Girgiza kai ne. A yanzu ne ya kamata ki faɗa mana komai Nanni. Ba na son wani akasi ya zo makamancin na baya da zai rusa mana jin labarin ki. Don Allah ki faɗa mana yanzu. Na faɗa cike da rarrashi ina riƙe da hannayenta duka biyu. Hasina mata marere ce. Tabbas ni ma zan so na ji tarihi domin na lura akwai wani darasi tattare da shi. Ki daure ki faɗa mana kafin su ƙaraso. Murmushi ta ta dube ni haka ta dubi Hasina ta ƙara damƙe hannuwana cikin nata kafin ta ce, sunana Nana Asma'u, amma ana kira na Nanni saboda sunan kakata ta wajen uba da na ci. Mahaifina sunansa Malam Tanko, haifaffen ƙauyen Ƙohon Tambo ƙarƙashin Kankara ta jihar Katsina. Tun yana ɗan shekara 6 mahaifinsa ya kawo shi almajiranci a nan jihar Kaduna. Faɗan irin wahalar da ya ci na rayuwa ɓata baki. Da yana ba mu labari ya ce ya sha kwana a titi. Yawo da ƙafafuwansa babu takalmi bai san adadin shekarun da ya ɗauka a haka ba. Yagaggun kaya kuwa dama su ne kayan sawarsa. Rayuwa da irin ta almajiri ɗan malam irin ta arewacin Najeriya. Ya ɗauki shekaru 15 yana faɗi tashi tun yana samo abinci garada na ƙwamishewa har aka kai lokacin da ya zamo gardin kansa. Shekarunsa 21 ya koma gida sakamakon rasuwar mahaifiyarsa. Bayan 7 mahaifinsa ya ce ba zai koma ba, zai ci gaba da aikin noma. Dama ya bar shi ne amma yana sanar da zai dawo da shi, sai ga dalili ya kawo shi. Mahaifiyarsa ba ta yi 40 ba aka ɗaura aurensa da Bintu. Mahaifiyata lokacin shekarar ta 14. Ya yi zama a ƙauyensu na kusan shekaru 3. Kafin idan rani kaka ya yi ya fara zuwa Kaduna neman kuɗi. Idan damuna ta ya koma ƙauye noma. Shekara 5 da aurensu sannan mahaifiyata Bintu ta haife ni. Ranar suna na amsa sunana sai suka ce min Nanni. Na fara tasowa a ƙauyenmu ina da shekaru 5. Mahaifina ya taho da mamana Kaduna muka ci gaba da rayuwarmu tare. Haɗuwarsa da wata bazawara Nafisa wacce ake kira Fesu shine ya tarwatsa duk wani zaman lafiya. Sannan zuwanta rayuwarmu ya tarwatsa tawa rayuwar. Aurenta mahaifina yi, ta so da yaranta har 2. Agololi duka maza. Babban ya girme ni, ƙaramin kuma zai yi sa'ana. Haka kawai baba ya tsani gwaggota. Zagin yau daban na gobe daban. Duka kam kusan kullum sai na sha shi. Sharri ne babu irin wanda Fesu ba ta yi wa gwaggota. Har ta kai sai da ya sake ta. Kuma ya ce a cikin daren ta bar mishi gidansa. Sannan ya riƙe ni ya ce babu inda za ta je da ni. Mun sha kuka daga ni har ita, duk da lokacin ban fi shekaru 9 a duniya ba. Haka ta tafi ganina na ƙarshe kenan da gwaggona. Nanni ta fashe da wani kuka daidai ƙarasowar ta wurin. Daga ni har Hasina tsuma muke, ga hawayenmu ya gaza tsayuwa. Mu ma kukan muke, hakan yasa babu wanda ya iya rarrashin wani a cikinmu. Ta ci gaba da cewa, tun daga wannan lokacin rayuwata ta shiga cikin garari. Hannafi kuwa babban ɗan Fisu ya addabi rayuwata. Shekararsa 13, ni da ƙaninsa Usman shekarar mu 9 9. Amma haka waya ɗaki guda muke kwana, ɗakin gwaggona da aka saka aka kore ta. Dama ɗakuna 2 ne a gidan hayan da baban ya kama, duka falle ɗaya ɗaya. Da ya auro Fisu sai ya saka ta ɗakin da a da ni nake kwana su ɗaya. Sai na koma ɗakin gwaggo, ita ma da 'ya'yanta ɗaki ɗaya da suke korata shine suka haɗa mu duka a ɗaki ɗaya. Hannafi ya ce dole sai tare da ni zai kwanta, kuma ya ta taɓa ni yana saka mini hannu a jiki. Ina kuka idan na sanar da Fisu ta rufe ni da bugu, wai sharri nake wa ɗanta. Duka Hannafin guda nawa yake? Me ya sani da zai saka mini hannu? Ina son faɗa wa babana amma ta yi kane kane. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan shiri na gaba domin jin ci gaban labarin nan ni. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.